Hankali ne ga abokina Rarara. Babu shakka mutane da yawa sun zargi cewa waɗannan yaran ka ne.
Tinubu yanzu sai fara tunanin yana da babban matsala tana nuna kuma cewa wata kin jihar da ya yi a lokacin da yake tasowa har ya yi gwamna, har ya hau shugaban ƙasa, har ana tunanin shaƙiƙansa, wasu ma sun ce da mahaifiyarsa sun mutu a ƙasar Osun ya ƙi zuwa yi musu gaisuwa.
Kuma kusan idan an ce akwai matsala tsakaninka da wannan yaron ɗan guda, ɗan guda ka mun haife shi da ni da kai. Ya kamata idan akwai matsala sai ka kira mai girma DSP.
Yana da tasiri akan dalilin da ya sa mutanen Osun suke juya masa.
Ba kowanne mutum yana kare Barau zama yaron Barau ba.
To, dakta, wasu na cewa gwamnoni irin su gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, irin su gwamnan Zamfara Dauda Lawal, su gwamnan jihar Adamawa sun bar jam'iyyarsu sun koma APC saboda suna tunanin cewa a can ne za su ci zaɓe.
Don haka sai ka kira shi ka ce ga abin da ɗan guda yi, ga abin da ɗan guda yi. Amma ka san maganar yadda ta fi tasiri saboda mai sai da maganin nan na gargajiya Alhikima yake cewa ai yaran Barau ne suka taɓo su.
Sai gashi kuma yanzu jam'iyyar su ɗan takarar jam'iyyar su ta APC mai mulki a Najeriya ya faɗi a zaɓen nan na Osun.
Don haka su ma suka zo suka mai da martani.
Kamar su me kenan hakan ke nufi a gare su?
To banda abinka, Kano Kano ce, kuma muna da karɓar baƙi da yawa, amma ni na tabbata abin da kake yi a Kano ba za ka je Yobe yadda aka haife ka aka haifi babar ka kai ba.
To a gaskiya zan bambanta maka tsakanin kamar kuma Su gwamnonin kama Kano, shi yana da wato raunin cewa ya nuna
Don haka ku ringa gaya wa Rarara gaskiya, tun da Rarara ya yarda da kai Alhikima.
kuma akwai
Ba wai don kafi ƙarfin mu bane, muna da baki. Kuma wannan maganar da ka faɗa, wallahi wannan ya fi kafin kama Ayuba sai da aka gaya mu da duk abin da ka sani an gaya mu a kanka. Amma bai dace ku zo ba kwa gaya Rarara gaskiya ba.
In zaɓe ya zo
Allah ya ji rai.
Ta kasa ƙwace
Shata za ka ga ya mutu, amma ana yabansa. To kai kuma kai ne shatan zamanin nan, Rarara, ya kamata ka ringa riƙe mutuncinka, kana tsare mutuncinka.
shi yana da madafun iko hannunsa, sannan ba shi da alamun wannan mutuncin.
Kada irin waɗannan yara 'yan bana bakwai su ringa zuga ka, ba ƙaunar ka suke ba.
Sunana Dr. Faruk Bibi Ni malamin jami'a ne, ina koyar da
Har gobe ana yaba Shata, to kai ma ta kamata ka ringa bin hanyar da za a ringa yabanka.
jami'ar Abuja a nan Najeriya.
Rarara, kai mutumin Barau ne, Barau kuma mutumin ka ne.
Dakta, ya kaga sakamakon zaɓen gwamna na jihar Osun?
Ya mutunta ka, ka mutunta shi.
To a gaskiya mutum zai ce wato akwai ƙarfin da ya fi ƙarfi kenan a tsarin siyasar Najeriya.
Lokacin karka mance zuwa EED karɓar auren ka, jirgi guda ya ɗauka a Maiduguri ije karɓar aurenka.
Duk da kuma wannan ya tabbata akan cewa eh gaskiya ɗan ɗosana ne yake so ya rigima da ɗan gida.
Idan babu soyayya ba za a yi wannan ba. Kuma kar ka mance lokacin da aka naɗa ka sarauta a Daura, musamman ya je da tawagarsa.
Wato idan ka kalli Adeleke za ka san gadar wato muhimmancin siyasarsa ya yi a wurin babansa da wansa, wanda shekara da shekaru sun riƙe siyasar Osun dam, kuma sun daɗe suna taka ta kuma suna tabbatar da abin da zai iya faruwa.
Duk wannan abin alheri ne, Rarara. To kada mutum ya ringa mance mutumin da yi masa halacci. Yau ɗan guda ko mai ifaɗa, bai kamata yaranka su zo su ringa cin mutuncin mai girma DSP, har suna ce masa ɗan ta'adda. Ko da yake ɗan ta'addan mun san ɗan ta'addan da ituro su
Suwa kenan?
Su Adeleke, ai gidansu dama gidan siyasa
kusan ana zargin cewa kai ejen ne a ƙarƙashin wancan sanata
Ina nufin ya gaji suwa kenan?
Ya gaji wansa wanda ya mutu ya bashi.
wanda yake shi ya ƙirƙiro ƙungiyoyi suka zama na 'yan ta'adda a jiharsa.
Ai wansa da shi ya taɓa gwamna SDP, kuma a lokacin da yake nan da rai yana da ƙarfi sosai a siyasa.
Haka mutane da yawa wallahi suna zargin tare da wani sanatan Kano cewa ku ne ejojin wancan sanatan, saboda sanatan da yake saboda ɗiban dukiyar jiharsa ƙirƙiro wasu ƙungiyoyi suka zama 'yan ta'adda, suka zama abin ya zama abin Allah ya wadare a cikin mutanensa, ya zama bai da kima, bai da mutunci, ya zama mai girman kai, mutakabbari.
Babansu ma Haka gida ne nasu na siyasa wanda suke rigima yanzu da gidan wato Tinubu. Shi kuma Tinubu ɗan ɗosana ne a ciki saboda bai taɓa rungumar Osun ɗin akan jiharsu ba, amma an san cewa iyayensa musamman mata daga Aragbiji suke, kuma ɗan uwansa ne ya bar gwamna, ya faɗi gwamna wancan takarar Adeleke ci, sannan kuma ɗan uwansa ne Aregbesola wanda yanzu kuma sun ɓata sun shi Aregbesola ya koma APC.
Don haka mu dai mun san a siyasar garin su wallahi babu wannan uban siyasar wajen da ya huce ministan tsaro, dan shi ne mai gidansa, shi ya kai shi shi ya kai shi wajen Yariman Bakura lokacin mai girma ministan tsaro ina kwamishina ya ɗauke shi ya kai shi wajen mai girma Yariman Bakura, ya ce a bashi takarar gwamna.
To yanzu wani sako kenan wannan zaɓe ke aikewa?
Kaga duk da haka shi mai gidanka ne.
To shine zaɓen da yana nuna cewa ko kana da gwamnatin tarayya a hannunka, idan jama'ar ba sa tare da kai, abubuwa za su iya juyawa ba yanda ake so saboda makarraban su Tinubu suna ganin cewa na farko dole su kawo duk jihohin Yarbawa tunda su ne a mulki, yanda Obasanjo kanshi da ba tsohon ɗan siyasa bane a sai da ya kusan kawo duk jihohin Yarbawa da zai sake takara.
Amma da ake haɗa da ta'addanci, yau sai ga shekara abubuwan duk da ake zargin Matawalle da shi, Allah ya wanke shi. Mutum ne mai kishin jiharsa, mutum ne mai kishin al'umma mutanensa, mutum ne mai kishin dukkan wani al'amari na jiharsa ne. Amma yau ga ka ana zargin Allah ya tona maka asiri saboda galibi hada-hadar abubuwan da ake fitowa da su daga ƙasa, kusan saboda haka ake zargin ka waɗannan ƙungiyoyi da ka zara suka zama 'yan ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
Na biyu kuma suna ganin cewa nan ma asali ne a wurin Tinubu, jiha ce ta mai asali a wurinsa, saboda ana ganin asalinsa a wurin ne, saboda haka dole a kawo jihar Osun.
Amma Barau ba shi da ƙungiya ta ta'addanci, ba a taɓa samun mai girma DSP da maganar ta'addanci ba.
To shi ko Adeleke ya dake ya ja daga ya ci gaba da rawar siyasarsa kuma aka karɓa.
Amma yaran da suke ina baka shawara, waɗannan yara ba za ka taɓa zama firi a wajen al'umma ba, wallahi sai dai idan ka nesanta kanka a game da su.
Abu na farko mai muhimmanci kenan. Abu na biyu kuma za a iya cewa siyasar wato rauraya kusan sai a ce wasan kwaikwayo irin wanda shi Adeleken yake yi.
Nesanta kanka shine ka fito ka yi bara'a ka ce ba kai ka sa su ba, ra'ayinsu ne suka yi.
Amma tun da aka ji Alhikima har yanzu ina kariya, to an tabbata abin da ka wajen ka yake. Kuma Rarara, barin gaya ma,
Kowa ya san shi ɗan siyasa ne mai rawa,
masoya Barau waɗanda muke da hankali da tunani da nutsuwa, babu wani ɗa da muke tsoronsa daga kan maroƙi zuwa kan malami zuwa kan makaɗi zuwa kan kowa.
Suna tafa mushi.
Kowaye za mu buga da shi kan Barau, amma mutuntakar da take tsakanina da kai da girman da Barau ike baka, bai kamata dan an maka wannan yaron dan kuda dan cikin mu da ya kamata ka ɗauki maganar sa ma maganar banza ce, saboda yara ne ba su san ina ike jikinsu yake musu ciwo ba.
irin aikin tsoron cewa mai zaƙin baki,
Dan haka kayi kuskure da waɗannan 'yan matan talla suka fito suna mayawa da mai girma DSP martani, ko da ba a faɗi sunansa ba, ai an kafe hotonsa.
ya iya jawo ayoyin addini sai ya zo ya fi wanda zai yi wa mutane aiki tsakani da karɓuwa a wurin talakawan da suke jefa ƙuri'a. Idan talakawan nan suka tabbatar cewa masu ilimi a cikin su kalilan ne wato wayewar kai a cikin su kalilan ne.
Don haka muna jan hankalinka a matsayinka na wanda ka fara zama dattijo, kake da jikoki irin su Alhikima waɗanda suka taho daga garinsu kusan abin kunya ya taho da su daga garinsu suka zo Kano, suka samu suka miƙe ƙafa.
To kuma in ka kalli Najeriya sai ga masu ilimi duk da kaje su ne kalilan a ƙoshin yanzu wataƙila idan ka duba sai ga kusan kashi 80 daga cikin ɗari na wanda suke jihar ba cikakken ilimi bane da su da cikakken wayewa.
Ka san mu Kano muna da wato muna da alkunya da sauransu, amma na tabbata inda jihar ka ce
Wannan demokradiyya dama an ji tsoron za ta zama kuma Najeriya da duniya haka ta faru kuma tana faruwa.
Rauf Aregbesola, sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa a Najeriya, wata ita ce babbar jam'iyyar adawa kamar yadda take ikirari.
Yobe, baka isa ka zo kai wannan magana banza akan lamba 5 na Najeriya ba, kai ko lamba 5 na Yobe, wallahi baka isa kai magana a kansa ka kwana lafiya ba ba tare da jami'an tsaro sun kama ka ba.
Shi ɗan jihar Osun ne kuma gashi jam'iyyarsa ita ta zo ta uku. Kusan ma wasu na ganin kamar bata taɓuka komai ba.
To amma muna gargaɗin ka, Kano garin mu ce, ba garin ka bane.
Kamar wannan sakamakon zaɓe me yake nunawa ga jam'iyyar ADC musamman ganin zaɓe na karatuwa na 2027?
Idan za ka faɗa wa Rarara gaskiya, ku ringa gaya masa gaskiya. Amma ku ce za ku tada shi, kai kuma Rarara ya kamata ka san waɗannan mutane dan abin da suke samu a wajenka suke zama.
To, abin da yake shine, wato, shi idan ba zuwa
Amma waɗannan 'yan matan talla su zo su ringa cin mutunci, su ringa wani ɗan ta'adda ne DSP da sauransu, kai kanka abin kunya ne a gare ka, domin na tabbata DSP ina ganin girman ka, kai ma kana ganin girman DSP.
haɗa kai da Adeleke ba, jam'iyyar ADC tana da matsala APC.
To bai kamata ya zama wai don guda ya zo ya faɗi magana a ce wai ai yaran Barau, akwai yara da yawa soyayya ce ta hada su da Barau, ba wai suna karɓar umarni daga gare su bane. Ko ni da nake wannan magana ba na karɓar umarni daga Barau, amma akwai ƙauna wanda duk ya taɓa Barau, kowaye shi, in dai a Najeriya yake, to zan ci uban uwatar saboda ƙauna.
Tana da tasiri sosai a ƙasar wannan Osun. Ai APC ake tunanin tana da takara da ya rabe a ƙasa, ita ya kamata a ce ta yi ƙarfin da za ta riƙe jihohin duka Yarbawa.
Kuma babu wanda yake zai sa wata riga wanda ni komanda ba zan iya sa ta ba. Ɗan Najeriya ne ni, ɗan Kano ne ni, ɗan asali ne ni, ba ni da wani sofa ne gaba da baya, ni ba Kano ne.
To amma shi Adeleke daga PDP ya fito, ya bar PDP ya koma abin nan Accord Party saboda an ragargaza PDP, ya san ba zai iya samun zaɓen cikin PDP ba tare da an masa gula a shari'a ba, yadda INEC yake tsoro za ta iya masa.
Amma ina gaya maka, kai Alhikima, ina baka shawara ka fita daga sabgogin Barau. Idan kuma ka ce ba haka ba, wallahi tallahi zan gaya ma maganar da yake ba za ka iya bacci ba, dangin ka ma ba za su iya bacci ba.
Wato idan yanzu ana son a samu nasarar da za a ADC take so, sai ta fara zawarcin Adeleke Accord Party ɗinsa.
Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Barau na al'umma ne, Barau suna al'umma suna son sa, kuma Barau fa'idarsa ta huce arewacin Najeriya, ta kai duk Najeriya.
Idan har za su iya ba su goyon baya, aka haɗa da abin da suke da shi, murmushin da suke da shi ta hanyar shi Aregbesola, to wataƙila a zaɓen 2027 za su iya jawa shi Tinubu birki.
Ka duba Northwest Development, wanda shi ya kawo ta, ga Police College, ga ayyuka na alkhairi, ga raya mutane, ga taimakon al'umma, ga raya 'ya'yan talakawa da ilimi.
Shi kuma tunda Tinubu ya yaƙe shi haikan a wannan zaɓen, wataƙila zai iya jin tausayin su ya ba su goyon baya.
Open University guda 13 ya kawo. A tarihin Arewa babu wani sanata da yake kishin mutanensa irin Barau Jibrin.
Saboda haka Tinubu yanzu sai fara tunanin yana da babban matsala
Amma dan me kai kana da hankali Rarara za ka sa 'yan iska su zo su ringa faɗan wannan nan maganganun banza, maganganun wofi?
tana nuna Kin jihar da ya yi a lokacin da yake tasowa har ya yi gwamna, har ya hau shugaban ƙasa, har ana tunanin shaƙiƙansa, wasu ma sun ce da mahaifiyarsa sun mutu a ƙasar, Osun ya ƙi zuwa ya musu gaisuwa.
Don haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuma babu wani ɗan iska da zai taɓa Barau mu bashi, kowaye ubansa a Najeriya. Daga ƙarshe, ina gargaɗi, ina kuma jan kunne ga Alhikima.
Yana da tasiri akan dalilin da ya sa mutanen Osun suke juya
Ka iya bakinka.
To, dakta, wasu na cewa gwamnoni irin su gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, irin su gwamnan Zamfara Dauda Lawal, su gwamnan jihar Adamawa sun bar jam'iyyar sun koma APC saboda suna tunanin cewa a can ne za su ci zaɓe.
Idan ka iya bakinka, to shi kenan ka tsira. Amma idan baka iya bakinka ba, wallahi za ka ɗebo watan kunu mai zafi yadda zai saɓule maka baki.
Sai gashi kuma yanzu jam'iyyar su, ɗan takarar jam'iyyar su ta APC mai mulki a Najeriya ya faɗi a zaɓen nan na Osun.
Assalamu alaikum.
Kamar su me kenan hakan ke nufi a gare su?
To a gaskiya zan bambanta maka tsakanin kamar su Abba Kabir Yusuf da kuma gwamnan Zamfara. Shi gwamnan na farko zan fara ce maka dukkansu suna ganin dai suna da madafun gwamnati a hannunsu, abinda Adeleke yake da ita kenan da ta fi taimaka mishi akan riƙe gwamnati. So su ma kuma tunaninsu Za su iya riƙe gwamnati tunda suna da madafun gwamnati a hannunsu, za su iya riƙewa. To amma abu na biyu shine su gwamnonin kama Kano, shi yana da wato raunin cewa ya nuna na farko butulci, kuma akwai adawa mai ƙarfi ta ɗan siyasar da ya iya riƙe Kano shekara kusan 20 mai ƙarfi da zai gara da ita. Sannan kuma a lokacin dama tunaninsa shine gwamnatin tarayya in zaɓe ya zo za ta iya ba shi goyon baya. To gashi yanzu gwamnatin tarayya ta kasa ƙwace jiha a wurin gwamna, to kaga za ta iya samun matsalar ƙwace Kano daga wurin Kwankwaso kenan. Amma shi ko gwamnan Zamfara, shi yana da madafun iko a hannunsa, sannan ba shi da alamun wannan butulcin. Yana APC a da, aka nemi a butulce shi, ya koma PDP ya ci zaɓensa, sannan kuma yanzu ya koma APC da yake a da. To kaga za ka iya kwatanta shi da wataƙila Adeleke kenan, wanda in ka haɗa ƙarfinsa da kuma madafun gwamnati, ko gwamnatin tarayya ba ta son shi, zai iya kai gaci.